Lafiya. Da Allah malam, sau nawa ake yin nafila a rana da lokutan yin nafila? To, akwai nafilfili da ake ce da su rawatib, da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa duk wanda ya lazimce su yana yi, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Raka'a biyu kafin asuba kana yi kullum, kana kulawa. 12 ɗin nan ba ka barin rana ta kubuce sai ka yi su, to Allah zai gina maka gida, katafarin gida bene a gidan aljanna. Allah ya samu a cikin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan an yi sujudu shukuri, wace addu'a ake yi? Abin da ake nufi sujudu shukuri shine sujadar da idan mutum wani abun farin ciki ya same shi sai kafa goshinsa haka a ƙasa don yau Allah da wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan tana daga cikin riwayoyin da aka ruwaito ana yin wannan addu'a: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko kuma duk wata addu'a da ake a cikin sujudi, Allah zai karɓa. Akwai sujudu tilawa, ita ma Qur'ani ne. Akwai wuraren da ita kuma ake yi, ba kowace aya ce an karanta ake yin sujadar ba. Ita ma din in mutum yayi sujadar sai ya karanta wannan addu'a din. Malam, idan ina sallah in na fahimci abin da liman yake karantawa, na san fassarar, na gane, sai na girgiza kaina. Ba a son wani motsi mai ƙarfi a sallah. Na'am, dole mutum zai yi wani motsi, amma mai ƙarfi da zai yi tasiri a sallah ba a so. Tasirin wannan girgiza kan ya kasance a zuciyarka ne. An gane? Yawwa, ya kamata a kiyaye. Amma wani lokacin shauƙin Ƙur'ani yakan ɗauki mutum, watakila bai sani ba, ko ma ya fidda wani numfashi ko wani abu. Shi ma duk wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A sallah ba a yin wani abu in ban da sauraro, sai dai tasirin ya yi maka a cikin zuciya. Wannan shine abin da ake so. Sallar Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan dai su ne 'yan tambayoyin da za mu iya amsawa. Sauran roƙo ne na addu'o'i. Wannan wa ba da takarda yana buƙata a taimaka masa da addu'a, yana yin jarrabawa, da kuma 'yar uwarsa tana buƙatar addu'a. Allah Ubangiji ya biya muku gaba ɗaya, Allah ya ba ku yadda za ku yi, Allah kuma ya sa a shi jarrabawa. A ba da ₦50 ga masallaci. Wani ma ɗin ya ce dan da Allah malam, to shi wannan tambaya ke ya ake yin huɗuba? Allah kai malam gida lafiya. Huɗuba ta haihuwa kenan yake nufi ko? Idan an yi wa mutum haihuwa, ko ɗan namiji ko mace, zai a riƙe shi a hannunsa, ya samu dibino ɗanye a bisa wani ƙauli cikin maganganun malamai, ya tauna shi, ruwan dibino ya tsiyaya a bakin jaririn, ya tsiyaya shi a bakin jaririn, sannan ya ɗaga shi ya masa addu'a, duk abin da yake so Allah ya wa yaron ya yi masa ko yarinyar. A kira sallah a kunnensa na dama, a yi mai kiran sallah ya ji sunan Allah ya shige shi, sannan a ce an sa masa suna wani. A ba uwar ita ma ta iya addu'o'in da za ta iya yi. Wannan shine ake yin huɗuba in an yi wa mutum haihuwa, ko mutum zai iya da kansa ko ya kai malamin sai masa. Ya ce yana buƙatar 'yan uwa su taimaka masa da addu'a, Allah ya biya masa buƙatarsa. Ya ba da ₦200 ga masallaci. Allah ya saka, Allah ya biya mana duk buƙatunmu. Dukkanmu nan gaba ɗaya muna da buƙatu masu tarin yawa, Allah ya biya mana.
Wani ya buɗe kasuwanci, ya ce yana so ku mai addu'a Allah kawo masa sa'ar kasuwa da ciniki, ya ba da naira 50. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya a cikin harkokinmu da muke yi, da ma'aikata gwamnatinmu da 'yan kasuwanmu da masu nomanmu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce Allah ƙara maka daraja da ɗaukaka kuma ya maida mana kai gida lafiya. Da Allah malam, ina neman addu'arka da 'yan uwan wannan majalisi. Ya ce za su zana jarrabawa ta civil defense. Ubangiji Allah ya sa alheri ne a gare ku, Allah ya ba ku nasarar jarrabawa, ya sa ku zama sojojin musulunci masu taimakon addini. Shi ma ba da sadakar naira 50 ga masallaci. Wannan ya ce ya yi jarabawan ɗaukan aiki na immigration kuma yana neman addu'a Allah ba da sa'ar jarabawa da suka yi. Ya ce Najeriya tamu ne dai sai godiyar Ubangiji. Ya ce wani yana zaune bai je ko ina ba sai a kawo masa ofa, babu cancanta ba komai, wanda ya cancanta kuma ya je ta wahala amma ba a bashi ba. Ya turo ya 200 sai ya ce kusa shi addu'a Allah ba shi sa'a. Gaskiya ne abin da ya faɗa, haka Najeriya ce. Wani yana zaune kawai za a tura mai a ce ga takarda nan, wani yana ce yana ihu yana tsalle ana fareti ana kwaɗa masa sanda, wani kuma duk sai an gama wannan sai a tura sunansa kawai. Ko jiya wani yake gaya mu yana neman wannan aikin post ɗin, ya ce sai kun gama wahala, kun gama wahala komai da komai, kun je ƙarshe sai ka ji kawai ba sunanka, kuma dole ka fita ka bar musu wurin nan, ba ka ci uban duka, kashi za su baka in baka fita ba. Amma jiya da sunanka aka yi training ɗin aka yi komai, amma yanzu wasu manya sun turo list ɗinsu, da haka sai a kwashe sunanku sai a sa sunan masu galihu. Najeriya kenan. To kaga duk wanda ya shiga neman aiki ko ta sana'a ko wani abu makamancin wannan, dole musamman da a gwamnati ne sai kai addu'a. Shi yasa ba ma wasa da addu'o'in da yan uwa suke turo mana, kuma ana cin nasara. A wannan kujerar an turo a yi addu'a a samu soja, duk an samu, duk sun tafi. Allah ya saka musu alkhairi. Wanda ya ce yana neman addu'a da yan uwa akan jarabawa da suke yi, shi ma dai ta immigration ne. Ana ta ce yin harkar immigration ɗin nan da waye duka, Allah ba da sa'a. Nan za su zo su ce ku taimaka musu da addu'a, ba su da inda za su zo, so mai musu addu'a Allah ya ka ba su sa'a. Ya Allah, duk ɗan wannan majalisi da ya je wannan abu, Allah ka ba shi sa'a. Allah ka sa masu taimakon musulunci ne. Wannan kuma ya ce shi ma da mahaifinsa da mahaifiyarsa gaba ɗaya suna kwance ba lafiya, suna fama da cututtuka. Ga naira 200nsa sadaka yana tawassuli da ita, Allah ba su lafiya, Allah warkar da su, Allah warkar da su. Wannan ya ce Allah saka maka da mafificin alkhairi da aljanna makoma. Ya ce ina neman addu'arka da ta yan uwa ga baki ɗaya masu albarka na wannan majalisi, yana da wani abun da ya sa a gaba, Allah ya dafa masa, Allah ya mana jagora. Ga 200 nan a sa asusun masallaci, ga ta nan insha Allah, Allah saka alkhairi. Wani kawai ya ce don Allah malam a yi min addu'a, wani abu yana damuna, ya haɗa ta da naira 500 ga ta nan. Ya Allah ka yaye masa damuwarsa, Allah ka yaye masa damuwarsa, Allah mu ma ka yaye mana damuwar mu, Allah duk abin da yake damu mu ka yaye mana. Wannan ya ce a mana addu'a Allah ba mahaifiyar mu lafiya. Ya ce malam wallahi tsawon shekara 10 tana fama da hawan jini da ulcer da amai da wane ne, amma ana ta fama har yanzu dai shekara 10. Ya Allah ka bata lafiya, ya Allah ka kankare mata zunubinta dalilin ciwon nan da ya same ta. Wannan ya ce malam za mu yi wani abu mai amfani, a taya mu da addu'a da yan uwa. A'a malam, me mai amfanin baka yi bayani ba? Wataƙila mai amfani ne gare ka kai ɗaya ko? To Allah ya sa ya zama amfani ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya baka sa'a, Allah ya ba mu sa'a duka. Wannan ya ce a yi wa ƙaninsa addu'a, yana fama da matsalar mutanen ɓoye. Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da shi ya ba shi lafiya. Ku lazimci karanta masa alƙur'ani mai girma da yi masa ruƙiya, inda ya shaidanu ne da aljanu insha Allah zai rabu da su. Wannan ya ce yana buƙatar addu'a ne ta yan uwa ga baki ɗaya, ta ɗalibai da ta malam. Ya ce wasu ɗan uwansa ne ya taho daga garinsu zai zo nan, wallahi yau kwana 26 ba a ji ɗuriyarsa ba.
An buga layinsa ba sa shiga. Dan Allah malam taimaka mana da addu'a Allah bayyana shi. Ya Allah ka bayyana wannan ɗan uwa, ko a raye ko a mace, Allah ka bayyana shi. Wannan ya ce yana barar addu'ar ku da addu'ar ka da ta yan uwa gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya bashi jari da sana'ar da zai yi saboda ya sami damar ci gaba da karatu. Ma'ana yana son karatu amma bai da hali, bai da jari. Shi yanzu haka ɗalibi ne a makarantar SAS Kano, saboda karatun sai da kuɗi. Ya Allah ka bashi yadda zai. Ya Allah ka bashi yadda zai. Allah ya taimake ka, Allah ka yi baka nasara. Wannan ya ce yana matuƙar sha'awar aikin soja. An masa interview amma an jefar da su. Ya ce amma yana so ya yi aikin nan saboda ya hidimta a 'yan uwansa musulmi da kuma ƙasarsa Najeriya. Ya ce da Allah mala taimaka min da addu'a da 'yan uwan wannan majalisi ya cika min buradi na samun wannan aiki na soja. Ya ce ga lambarsa nan. To Ubangiji Allah ya taimake ka.